Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wududu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Muna bayar da fa'idoji wanda mun shiga huruminsa ya yafe mana, saboda wani za ka yi wani bayani zai shafi harkansa, zai shafi harkan na cin abincinsa. Idan mun shiga harkan ka, ka yafe mana, saboda ɗan adam tara ne. Zan zo in yi magana a kan kabewa. Ina ta maganganu a kan kabewa, amma wannan na musamman. 'Yan kasuwa, malamai, magidanci wanda baya samun kuɗi na cefane daidai, kullum suna samun rigima da matansa. Ka saurari wannan, in ka samu ka yi wannan za ka huta da yardan Allah. Kuma haka ne. Cibiyansa, ka san da cibiya kowane abu da yake da mama ta cibiya yake girma. Ko ɗan adam, ci da shan da yake cikin mamansa ta cibiya. Cibiyan kabewa za ka nema. Idan an tsinka kabewa cikin, akwai wani kara sanda haka, cibiyansa yana cikin uwar kabewa mai shi za ka nema. Guda 102. Kuma bushewansa yana ba da wahala, sai ka daka, ka daka, ka kirɓa shi, ka daka shi, ka daka shi sosai tukuna zai daku. Idan ya daku, za ka shanya. Za ka je ka nemo itace wanda jijiyansa ya ƙetare hanya, hanya ba ana bin hanya ba, to akwai itacen da yake ba kusa da hanya. Za ka ga jijiyansa ya tsallake hanya, ko bai tsallake hanyar gaba ɗaya ba, inda yana cikin hanya ana wucewa. Waƴansu kuma suna goruwa da shi, yana jefar da waƴansu ai. Daidai wannan jijiyan, shi ma za ka sassare shi, ka cire, ka je ka daka, ka haɗa da cibiyan, wannan cibiyan kabewa. Kullum da safe in ka tashi, don Allah ka ɗauka ɗan ka sa a wuta. Ni ban ce ka yarda da ni ba, kar ka yarda da ni. Kar ka kira ni ma a waya. Wannan na yi wa kaina, na yi wa mutane. Kai ma ka yi wa kanka. Kar ka kira ni a waya, ba na son kuɗinka. Wannan abun da nake bayar da su mission. Idan time nasu ya wuce, za ka yi da na sani in ba ka yi yanzu ba. In na bari, na bari. Ko ka ɗauka ka yi, ƙila wa ƙala ne. Amma yanzun nan da nake bayarwa da zuciya ɗaya nake bayarwa. In ka ɗauka ka yi zai yi da yardan Allah. Bayan wannan wani ya yi min magana ya ce suna so a yi musu bidiyo akan giwa da raƙumin dawa. Zan yi, kuma na san su, na san amfanin da ya. Bidiyo na biyu, dama na ce muku mutumin ya tambaye ni akan giwa da raƙumin dawa. Za mu yi magana akan kashinsu tukuna. Kashin giwa yana amfani ta ɓangaren mayu ko matsafa. Idan ka saka a wuta, ka yi hayaƙi da shi, kar ka ji tsoronsu. Na biyu, akwai farin jini a ciki. In ka daka, za ka saka turare mai ƙamshi. Kashin giwa na jeji fa, ba na gidan zoo ba. Za ka dinga shafawa, yana sa farin jini sosai. Bakin giwa, abun nan kaman wanda, kaman tiyon nan da yake shan abu da shi. Da shi ne ake yin transfer kuɗi. Amma shi ba zan bayar ba. In kuɗi yana can har Kotoko, har bayan duniya, kai kana nan da shi ake jan kuɗi. Akwai turarensa. Amma ba ni da niyyar bayarwa. Kunnen giwa haka, kunnensa haka, ko ɗan kaɗan ka samu a ciki, ko ɗan kaɗan ka samu a ciki ka yanka. Ba sai ka zauna kana addu'a ko wani wiridi ba, babu a ciki. Kunnen ko guntule kaɗan ka samu, kana so wani ya ji da kai ko wani ya neme ka ko kuma wani ya san ka ya yi maka alƙawari ya ƙi cika, ka kira sunansa a jiki don Allah ka tofa sai ka sa a wuta. Hayaƙin ba zai ƙare ba sai ya kira ka. Ko a ina yake, in bai neme, in bai same ka ba, babu nutsuwa ne. Bayan haka, hauren giwa, ƙashin, an ci wani sun ci haƙorinsa, ko guntule kaɗan ka samu ka kafe mutum da shi, lahira ba zai warware ba. Akwai abin da ake karanta a kafe mutum da shi, ba na so in faɗa. Saboda wayansu za su yi wa wani mugunta. A saukar da mutum a mulki ko yana da matsayi, a kore shi a sa wani.
Da raƙumin dawa yana da wani ƙananan ƙaho guda biyu a sama, da shi ake yi. Gashin wuyansa farin jini ne, gashin wuyansa da na ɗawisu za ka haɗa a ƙona, ka ringa shafa ka gani. Ba za ka yin sati kana shafa ko kana bacci sai an tashe ka. Wannan ƙafo in ka samu da shi ake saukar da wanda yake da cikin mulki yana taƙama da mulkinsa. Za a saukar da shi, za a kore shi. In ko kuma gayu sun takura muku, don Allah ka nema kashin raƙumin dawa, ka kira sunansu, ko kuma wani ya takura maka, ka kira sunansa ka tofa ka sa wuta. Hayaƙin ya fara hawa sama kawai za ka ji sun fita harkar. Ko wani ya yi wa yarinyar ka tarko, kai kuma ba ka son shi, su rabu, kashin raƙumin dawa. Bayan wannan zan zo in yi magana kan kisansa. Babban sirri ne.